Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji mahaifiyar Zakiya ta ce ya kamata su kai ziyara gidan mai martaba da ke garin Bauchi, inda daga baya ne muka tsinkayo muhawarar da Zakiya da Zayyar suke akan zuwa garin Bauchin Yakubu. Sai da Zayyar ya ja mata rai wajen shiri, inda ita kuma ta ƙulu sosai. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sun isa Bauchi misalin ƙarfe 1 na rana, nan fa suka samu tarba mai kyau. Fulani ta rasa inda za ta ajiye su dan daɗi, domin ta ga Zakiyanta ta sake zama hamshakiyar mace shahararriya. Bayan ya fita ne Fulani ta sake kallanta ta tabbatar da zarginta na cewa Zakiyan na da juna biyu. Ke ya uwar mijinki kuwa? Da fatan dai yanzu ta saduda. Nan fa Zakiya ta yi murmushi da cewa, eh to a haka dai kamar ta saduda, sanin cikin zuciyarta ne wannan sai Allah. Ashe kin gane, ai tilas ki yi taka tsantsan, dan duk wanda ya ƙi ka da farko ko daga baya ya zo ya ce yana son ka, ƙarya yake yi. Da dalili, ke dai ki ci gaba da addu'o'inki na neman tsari da sallolin dare kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Ina nufin qiyamul laili, saboda shi mutum da yake ganin sa mugu ne, baka ta mutum, amma shi yana kwana da kai a rai, sai kaga baka damu da kowa ba, amma shi ya sa maka ido. Da haka ki kiyaye, kin ji ko na gaya miki? Allah ya sa mu dace. Amin. Zakiya ta ce zuciyar ta cike da mamakin yawan faɗa matan hakan da ake yi, ko me yasa? Ku biyo ni. Nan ta lumshe ido haɗe da faɗin, Allah ya kyauta. Da daddare ya dawo, Fulani ta miƙa mata mukulli da cewa, gashi miƙe ki buɗe muku can ɓangaren ku sauka a ciki. Fulani ai ya sauka, ni a nan zan kwana. Nan fa Fulani ta yi mata daƙuwa da cewa, ke gidanku karɓi nan da Allah, ba za a haka da ni ba, da ni ce babban banza, duk da daɗewar da muka yi muna hira, miƙe na ce. Zakiya ta miƙe tana kallon Zayyad da yake mata dariya. Nan fa ta ce, haba Fulani, shi fa kullum muna ganin sa, ke yaushe rabona da mu haɗu? Haka fa, to kai kaji, gaba in ta sake cewa za ta tafi Bauchi, ka ce sam baka yarda ba, tunda idan ka zo haka take maka. Shi dai dariya yayi ya so sakiya suka wuce sashen da aka sauke su. Suna shiga ya haɗa rai sosai, za ta yi masa magana ta ga san fuskarsa babu wasa, don haka ta ja gefe. Ya gama duba dubansa har ya hango ban ɗaki ya shiga, ya yi wanka ya fito ya shige wani ɗaki. Kallonsa kawai take yi, sai da ya shafa mai ya shirya sosai ya tada sallar isha. Yana idarwa ya kashe fitila ya kwanta haɗa da ware AC. Jin shiru-shiru bai fito ba ya saka ta miƙewa ta shiga ɗakin. Jin tsit sai kukan AC ya saka ta kunna fitilar ɗakin. A kwance ta gan shirgingine yana kallon silin ya runguma wani fulo a ƙirjinsa. Yana jin motsinta ya limshe ido da sauri ta ƙarasa gaban gadon ta durƙusa tana faɗin, lafiya masta? Ɗauke kansa yayi haɗa da zabga tsaki. Nan fa ta ce da shi, me ke damun ka na ce? Nan fa ya ƙara banza da ita, inda ta kai hannunta da sauri ya buge hannun. Ta yi galala tana kallonsa, buɗo karyar yana kallonta.
Ke, kada ki saka taɓa ni. Me zaki so ki ci mini bayan kina nuna duniya ba kya sona, kuma ki zo ɗaki kina nuna min soyayya? Ai ban san san naki ba na asali ba ne ba, jabi ne.
Nan fa ya juya ya mata banza. Zuciyar Zakiya ta shiga rawa. To wai shin yaushe nuna duniya bana son ka?
Ƙarya na yi?
Cewa fa aka ki taho wajena, kika ce a'a, to yanzu me zaki ce min?
Zakiya murmushi ta yi da faɗin, wayo mastana, abin da ya sa ka fushi kenan? I'm sorry, ba haka nake nufi ba. Ka san da kunya na taho zaro zaro na bika.
Kunya? Kula mijin naki ne kunya? To tunda kunya ki ji, tashi kawai ki tafi. Nan gaba idan tafiya irin wannan ta tashi, na taho da matar da bata jin shakkar nuna min soyayya a gaban kowa waye. Kin ga ke idan kina jin kunya, ita ta zo wajena.
Da sauri ta ɗago ta masa wani kallo. To miya ka dan Allah zaka gaya min maganganu ya san ranka. Na ce kada ka zo da ita ne, ko ni na hana ka? Yanzu ma ka tashi ka tafi, ka tashi. Ta faɗa cikin zuciya. Zayyad ya miƙe ganin tana masifa sosai, dama tana faɗa haka. Ta ci gaba da mita. Da sauri Zayyad ya miƙe yana mata wani irin kallo cike da tsananin mamaki.
Zakiya, me haka? Ni fa mijinki ne, ni ke ɗaga murya haka?
Da sauri ta dunkufar da kanta ƙasa.
Kin kyauta kiya, na gode.
Da sauri ta durƙushe a gabansa tana hawaye cikin murya kuka, ta shiga roƙarsa gafara bisa kuskuren da ta aikata. Ganin hawayenta ya matuƙar karya masa gwiwa, ya kamo ta ya miƙar da ita zaune ta cewa,
It's okay my dear, share hawayen naki.
Ya faɗa yana sakar mata murmushi mai nuna mata tsananin yadda yake ƙaunarta. Wannan kenan. Da safe misalin ƙarfe 11 suka baro Bauchi ɗauke da shatar ta arziki da mai martaba ya yi musu. Zuciyar Zayyad ƙal ganin irin tarbar da aka yi musu. Sami ya zaci ba zai samu wata karɓuwa ba. Suna isa harabar gidan, Zainab ta ƙara so da sauri, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta buɗe masa ƙofa, sannan ta washe wa Zakiya haƙora tana faɗin, sannan ku kun sha hanya, ga abinci na haɗa muku a sashi na. Wani kallo Zayyad ya mata wanda ba ita ba ma, hatta Zakiya sai da kayan cikinta suka hautsi ne. Ta matuƙar razana da kallon, ko sake kallon ta bai yi ba, ya shige sashinsa. Zainab ta yi ajiyar zuciya ta ce, Zakiya, na rasa tarin laifin da na yi wa mijinki har ya gaza yafe min, ta faɗa yayin da hawa ya samu damar gangarowa saman kuncinta. Kun ji wata kissa mai sauraro. Zakiya ita ma abin ya fara damunta. San Zayyad bai kyauta ba. Nan fa ta dafa kafaɗar Zi da cewa, ki haƙuri Anti Zainab, ki ta addu'a, wata rana sai labari. Haka ne Zakiya, na gode, zo mu je ki ci abinci, ko ke ma ba kya ci? Zan kafin ta ƙarasa wayarta ta shiga ruri, kuma rurin uganta ne da ya zama dole ta amsa kiran. Nan ta ɗaga wayar.
Kada ki sake ki shiga sashinta, kin ji abin da na gaya miki ko?
Kan ta ce komai, ya kashe wayar ya bar ta da wayar sororo a hannunta. Me kenan? Me Zayyad yake nufi? Shine abin da take ta tunani a ranta. Nan fa Zainab ta ja hannunta. Zo mu je Zakiya, kun kwaso gajiya, ya kamata ki ci abinci. Anti Zainab, zan zo, bari na je na watsa ruwa tukunna, da jikina a ɗaure yake. Zainab ta ɗaga kai da cewa, to zo mu je in jira ki ki wankan, sai mu zo mu ci abincin. Zan zo dan Allah, ya Zayyad yana kira na. To shikenan, je ki, amma fa ki zuwa. Ta yi murmushi da faɗin, zan zo da izinin Allah. Tana shiga ɗakin sa ta gan shi a tsaye ya matuƙar haɗa rai. A hankali ta ƙarasa ta rausayar da kai tana kallon shi. Mastana, me yasa baka haƙuri da lamarin duniya ne? Zainab ta riga ta karaya. Kai haƙuri ka zo mu je mu ci abincin.
Ba zan ci ba, kuma ki ma idan kika ci Allah ya isa. Me yasa wai har yanzu ki baki waye da waɗannan mutanen ba? To bari ki ji, as from today, daga yau ko ruwa Zainab ta baki kika sha ban yafe miki ba, tunda ke ba za ki hankali ba.
Zakiya ta dube shi ganin ransa ya ɓaci matuƙa, nan fa ta kamo shi ta zaunar da shi bakin gado da cewa, shikenan mastana, it's okay, kai haƙuri, ba zan ƙara ba. Ta fito daga wanka kenan ta ji ƙararrawa alamar tana da baƙuwa ko baƙo. Da sauri ta zira wata doguwar riga ta fita, tana buɗewa ta ga Zainab a tsaye, ta ba ta hanya ta wuce. Nan fa Zainab ta kalle ta. Au, ashe yanzu ma kika yi wankan? Dama na ji shiru ne, shine na biyo sawunki. Zakiya matan ta fara shan jinin jikinta na zaton akwai wani abu a ƙasa. In bar da haka me na damuwa da sai ta ci abincin a dole. Nan fa ta ɗan ɓata rai ta ce, eh yanzu na fito, me kika dafa ne Anti Zainab? Da sauri ta ce, wallahi tafadukar kuskus ce da vegetable soup da miyar ganye. Zakiya ta yi saurin cewa, kash, wallahi kin ga bana son ma kuskus, wallahi da ban sa kin yi jira ba, ai ban cin sa. Da sauri ta zaro ido tana faɗin, a'a ba kya ci? Kamar ya ba kya ci? Amma gaskiya da baki kyauta min ba, in dafa abincin ki ce ba kya ci? Ai.
Ko sai kin ci wallahi. Daina rantsuwa antizi, kamar yadda na gaya miki, ba ƙarya zan miki ba, bana cin kuskus saboda in na ci amai nake yi. Amai? Ciki ne da ke kenan? Ta faɗa cike da razani. Kiya tuni ta gano ta tace, ko ɗaya ba da ciki, asali ma tun ina yarinya ne bana cin sa. Oho, to bari an kai miki miyar sai na dafa miki da shinkafa. Mamaki ya matuƙar kama Zakiya, ta ce, ikon Allah, me wannan take nufi? Amma fa a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce, bar shi kawai, ba sai na wahalar da ke ba, zan yi wa yaya Zayyar dan wake, idan zan cike ma zan kira ki sai mu ci tare. Bara na je ban yi sallah ba. Daga haka ta shige can ciki ta bar Zainab da cizon yatsa kamar ta kurma ihu. Yanzu duk tsabar kuɗin da ta narka don yin asirin nan ya tafi a banza kenan, kuɗi har 350,000. A hankali ta furta, na shiga uku. Kiya da take laɓe ta so ta saka dariya ganin yadda ta yi ɗin, mamaki ya matuƙar kamata. Ashe shi ya sa masta ya ce kar ta ci. Lallai mutum ba abin yarda ba ne ba, domin mugun ice ne, kuma duk mutumin da ya ce baya son ka ko ya dawo ya ce yana son ka, to tabbas da akwai dalili, da akwai wata manaƙisar da ike shiryawa. Ku kula fa masu sauraro, wannan abu haka yake. Nan ta yi wa Allah godiya da ya ba ta miji mai lura da al'amuranta. Ni ma na ce Allah na gode maka. Wannan kenan. Zainab ta sake dubanta saboda matuƙar ɓacin rai da yake cinta, ta tabbata shi ya hana Zakiya cin abincin, mugu kawai. Ta ce a zuciyarta, ashe tuni ya fito fili. Da sauri ya ɗago kai yana mata murmushin mugunta da faɗin,
tabbas ni mugu ne, kuma ke ma kin shaida hakan tun yarintarki, ba tun yau ne kika fahimci haka ba. Zainab, ki kuka da kanki, ni wani irin hatsabibin mutum ne mai fahimtar da duk wani motsi da mutum zai yi, saboda haka ki yi a hankali da ni, don ko ba komai akwai ranar ƙin dillanci. Fita kuma ga hanya, don ban hana ki duba mahaifiyarki ba da kika ce zaki yi. Iyaye kuma ba abun wasa ba ne ba, musamman dai mahaifiya. Ina nufin mahaifiyar da take dora 'ya'yanta bisa sahihiyar hanya.
Ya faɗa yana mata wani irin kallo, ita kuwa da sauri ta ɗago kai jin abin da ya ce. Nan fa ta ce, kai ya Zayyad, me kake nufi da wannan maganar taka?
Auna a mizani zaki gano gaskiya abu da nake nufi.
Daga haka ya fice. Zainab ta sake binsa da wani irin malalacin kallo. Lallai ma bawan Allah nan baka san ni ba ne ba, baka san da wa kake zaune ba, amma lokaci ya kusa da za ka yi matuƙar da na sanin kuskuren da ka ɗauka. Ta miƙe jin waya tana ƙara, tana ɗauka ta ga suna ya fito ɓaro-ɓaro. Momi Bala'i. Suna ne da tuni ta laƙaba wa uwar mijinta, wacce ta nuna mata ƙauna fiye da sanda take wa ɗanta. Hello momi, ja'irar yarinya, me yake har yanzu baki fito ba ne ba? Gani nan momi, ɗan naku ne sai a hankali. Yanzu ma da ƙyar ya bari na fito, sai da na ce umma ta ce ba ta da lafiya. To da Allah ki sauri, ki sauri dan Allah, kar ki damu. Lokaci ya kusa zuwa da ba sai kin tambaya ba ma za ki fito. Ke dai kawai ki saki bakin aljihu. Aiki tuna an gama. To momi, gani nan sharp sharp. Tana kashe wayar ta zarki ta yi waje tana cike da zumuɗi son isa wajen. Suna tafiya a mota take labarta momi yadda suka yi da Zakiya na ƙin cin abincin da aka zuba maganin, don idan ta ci ita da haihuwa har abada. Momi, Zayyad ne fa ya hana ta. Ke dai bari da shashashai, duk za su gane shayi ruwa ne. Wai momi, to yanzu me zami? Ki gaba na son surutu, idan mun je kyaji da bakinki. Zainab ta saka dariya haɗa da faɗin, ho momi, momi bala'i. Ita ma dariya ta yi ta ce, ke ma ai bala'in ce. To kun ji fa an zo wajen, Allah ya raba mu da bala'i. Sun tarar da mutane dankam a wajen tamkar dai masu ganin likita. Momi kuwa ta ce, kin ga yadda nake gaya miki wajen ko? Shi yasa nake ta ce miki ki zo mu tafi da wuri. Gudun irin haka, dan wasu da ke gani a nan wajen a nan suka kwana. Kwana momi? Kwarai kuwa, ba shakka. Tabɗijan, aiko ni dai na yi mamaki. Sai ki zo ki zauna a nan har Hajiya Asaban ta zo, dan ita ce ta zaba da masu wajen. Nan fa suka ja gefe suka zauna. Sai ƙarfe 11 Hajiya Asabe ta zo, tana ganin ta ta ce, a'a, ashe har kun zo, kai Hajara zumuɗi, lallai mutanen nan sun tsaya miki a rai, wai me suka yi miki ne? Ke dai bari, me ma ba su yi min ba, ai ni ba da buri a duniyan nan illa in ga bayan su, musamman wannan lalatacciyar yarinya Zakiyar. Yaya kuwa ki mana bukin? Nan fa Hajiya Asabe ta miƙe da cewa, bara na je, ai mutanen wurin nan mun saba, yanzu zaki ga an buɗa min na shiga, masu gidan rana ne dai za su yi kuka, kamar nawa kike ganin za a ba su? Kin ga ki ba su ko 100,000 ne muga ko za ta siye su. Momi Hajara ba ta jin ɗar a irin wannan harkar. Nan ta zuke jaka ta miƙa mata 100,000 cif Tare da faɗin, "Don Allah ga ba musu su bar wajen nan mu wuce." Hajiya Asabe ta karɓa tana matuƙar mamakin Momi da ko kyautar 1,000 sai ta jinjina take bayarwa, amma sai gashi a gabanta ta zaro 100,000 cif ba tare da damuwa ba. Hajiya Asabe ta sha gugurmaya da su, da ƙyar suka amince suka ce za su kira su a lokacin ba tare da ta ba su ko sisi ba. Dama dai ba su san za ta yi ba saboda sun santa da irin manyan customers da take kawo musu, don haka ko da yaushe suke ɗaga mata ƙafa. A nan fa suka samu basamo da mutumin mai siffar alade a zaune akan buzu tamkar ke shiga wajen da ashariya, haka su ma suka shiga. Ɗaya bayan ɗaya da jajayen idanuwansa.
Ke tafa da
Ya faɗa cikin wata razananniyar murya wacce ta hargitsa su gaba ɗaya. Momi ta shiga rattaba masa bayani, da sauri ya ɗago mata hannu.
Ya isa, na san wannan labarin. Abin da nake so na ji, me kike buƙata a yi mata?
Nan fa Momi Hajara ta gyara zama. Boka, ina so a haukata mahaifiyarta, ina so kuma a talauta mahaifinta, ina so a yi wa kuma ‘yarsa asiri, a saka mata cutar kuturta da za ta dinga wari kamar ma, me zan ce ne, kamar jaɓa. Sannan kuma a kifar mata da mahaifarta, kada ta haihu kwata-kwata. Sannan a zare wa ɗana santa, a saka masa son wannan yarinyar, ita ma matarsa ce, a saka saki wacce shashashan yarinyar saki uku rigis.
Ke muguwa, gaskiya kin cika muguwa. Kin zo inda za a share miki hawaye. In dai kin yi aiki da hankali, aikin mu sha yanzu, magani yanzu.
Yawa, na gode boka, na gode, na gode. Ya miƙa mata wani ƙullin magani da faɗin,
Ki je bayan kin gama bawali, ki yi amfani da ragowar, shine mahaɗin wannan maganin. Ki yayyafa a ƙofar ɗakin mahaifiyar yarinyar, ki ƙwala mata kira. Tana amsawa ta fito ta taka, shi kenan. Amma fa idan ba ta yi ko ɗaya ba, aikin jikinki zai koma.
Haba, yaushe? Ai dole ma na yi ta yanda za ta amsa. Ya ƙara ciro wani ya miƙa wa Zainab.
Ke ma ki aikata yadda na ce ta aikata akan kishiyar taki, wannan kuma ki barbaɗa mijinki a cikin abincinsa. Idan aka samu saɓani, ke ma kanki zai koma. Ku tashi ku tafi, ku tashi.
Momi Hajara ta ce, a boka da saura, maganar mijinta da na ce ina son a talauta shi fa.
Ke dakata, baki fi mu sani ba, aikinsa da wuya dan shi namiji ne da ya jajirce wajen tsare jikinsa, mai ja da shi sai ya shirya, don haka aikinsa ba yanzu ba.
To na gode, na gode. Ta miƙe tana zagin Mahmud a ranta. Sun koma gida zuciyarsu ƙal dan sun kusa samun galaba akan maƙiyansu a cewar su fa, ba a cewar mutan Hotoro ba. Tana zaune ta yi tagumi tana kallonsa yana ta aikin goge tiles saboda aman da ta gama yi kamar za ta amayar da kayan cikinta. Nan ya ƙara so gabanta ya durƙusa haɗa da rankwafawa, ya ji jikinta ya ɗau zafi.
Zakiya, me yasa miki haka?
Ba komai.
Ina, ƙarya kenan. Kin ga kuwa aman da kika yi?
Nan ta ɗaga masa kai.
Tashi mu je asibiti, dan na san ciwon nan ya ci galabarki. Kin ga saura kwana 3 mu tafi.
Nan ta miƙe tsaye da ƙyar dan ta wahala sosai, ya bi ta da duban tausayi, sannan shi ma ya miƙe. Suna fita gate ya tarar da mai gadi baya nan, sai mai wanki ya ce,
Bello, ina Malam Jatau? Ya zagaya. Oke, buɗe min gate dan Allah, buɗe.
Ya kuwa wangale musu ƙofar suka fita da mota. Zainab ko ta hau yin hon har Malam Jatau ya zo ya buɗe yana faɗin,
Ranki ya daɗe, barka da dawowa.
Hannu kawai ta ɗaga masa haɗa da cilla masa 5,000 don ko ba komai. Yau ranar tata ce. Tana fakin harabar gidan ta haɗa maganin tamkar dai yadda bokan ya ce. Ta fito tana taku da ƙyar ta isa bakin sashen Zakiyan tana fatan yau dai ayi ta ta ƙare. Ganin sashen a buɗe ya tabbatar mata da cewa tana nan, za ta sai ta rufe sashenta, don haka ta cika aiki a zatanta dai Zakiyan na ciki, don haka ta shiga kwala mata kira. Zakiya! Zakiya! Shiru! A take gabanta ya shiga faɗuwa. Me kenan? Da sauri ta faɗa ɗakin, amma wayan ta buɗe ban ɗaki nan ma wayan ai bata san sanda ta kwala ihu ba, ta shiga faɗin, wayo Allah, na shiga uku, na lalace. Nan fa ta fito waje da gudu Tana isa bakin gate, motarsu tana danno kai. Zakiya ta gani a gaban mota suna ta tuntsara dariya da mijinta, da alama dai hirar tasu ta masoya ce. Lallai so aljannar duniya. Take gabanta ya shiga bugawa, ji kake dum dum dum. Zai ya fito fuskarsa ɗauke fal da walwala ya kalle ta.
Yaya dai Zainab?
Wannan ne karo na farko da ya mata magana a hankali. Cikin sanyin jiki ta dube su da cewa, ashe fita kuka yi?
Eh wallahi, kanwaki ce jikinta bai yi daɗi ba muka je asibiti, ashe ma ɗa muka kusa samu.
Da sauri ta dube shi sannan ta dubi Zakiyan ta ce, sannu. Daga haka ta ji jikinta har kanta sai wani tafarfasa iki, ji take wani yar tamkar dai kiyashi na binta. Ta juya a sanyaye ta tafi sashinta. Da sauri ta shiga latsa lambobin Momi Hajara, sai dai tana ringin Momi ba ta ɗaga ba. Ras ras gabanta ya faɗi. Wayo Allah na, me ke faruwa ne? Ta ce a ranta, ba dai da gaske abin kansa zai dawo ba. Nan fawa ya shiga sintiri bisa kumatunta, jin zafin jikinta na ƙaruwa. Wannan kenan. Bara kuma in koma na ji wata wainar Momi Hajara take toyawa. Alabashi sai mu dawo gidan su Zakiya mu kuma ɗora. Zuciyar ta fara ƙal, ta shiga gida cike da karsashin burin ta ya kusa cika. Nan ta zauna tana nazarin yadda za ta shiga sashin nan na, saboda ba shiga take ba. Mai aikinta ta kira ta ce ta je ta gano mata nan na gida kuma a wani ɗaki take. Bayan mai aikin nata ta dawo ta sanar mata tana nan kuma tana ɗakin ta na ƙasa. Momi Hajara ta saki wani ƙayataccen murmushin samun nasara saboda zunzurutun mugunta irin tata. Kai duniya, ina zaki da mu ne. Nan ta zurma yafinta ta dubi mai aikinta ta ce, ina zuwa, duk wanda ya zo ki ce yanzu nan zan dawo, ban kuma ce ki faɗi inda nake ba, kin ji ko? Ta faɗa tana ja mata kunne. Ita dai ɗaga mata kai tai tana mamakin uwar ɗakin tata. Momi Hajar kuwa ta fita tana waƙarta, zuciyar ta cike fal da nishaɗi. Duk wanda ija da ni a gani na shi zai sha wuya dididandandan. Haka ta shiga falon da waƙa ta fara zuba rubutun. Nan da ke tsaye a farandar falonta tana kallon ta cike da matsanancin mamaki, sai da ta gama yayyafawa sannan ta shiga kwalla wannan na kira. Nan na kallon ta ta yi burus da ita. Can baya ta yi kiran ta ji shiru, sai kuma ta yi turus tare da furta, wayo Allah na shiga uku, nan na ba za ki fito ba? Wallahi idan baki fito ba sai na fito na jawo ki da ƙarfin tsiya, sai na ga bayan ki nan na yau, wallahi sai kin haukace a yau ɗin nan. Mamaki ya matuƙar kama nan na a zuciyarta ta ce, kai ya ila, wai mene wannan baiwar Allah ne, me na yi mata? Ganin Momi da gaske ta shiga ɗakin ya sa ta tsaya ta ga iya gudun ruwanta. A guje ta ga ta fito tana ɗura ashar. Kai, ai duk inda kika shiga wallahi sai na zaluko ki. A guje ta nufi benan nan na ganin ta shige ɗaki ta datse da makulli. Neman duniya Momi Hajara ba ta ganan na ba, ai ba ta san sanda ta kwanta a ƙasa ba, ta shiga rusa wani irin razanan nan ihu kamar almara. Sai hauka ya fara tuburan. Nan na tana laɓa tana kallanta, ganin ta fara yaga kayan jikinta ya sa ta kiran wayan mijinta Abba Mahmud. Ta yi matuƙar sa'a kuwa ta same shi. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.